Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Iran ta sake harba makamai zuwa Isra'ila. An ji karan fashewa a Tel Aviv. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni sun bayyana cewa ƙasar Iran ta sake harba wasu makamai masu linzami zuwa ƙasar Isra'ila, lamarin da wadda ya hassada fashe-fashe a sararin samaniyar babban birnin ƙasar, wato Tel Aviv. Tsarin kariyar sararin samaniyar Isra'ila ya yi aiki domin tare makaman kafin su kai ga wasu wurare masu muhimmanci a cikin birnin. Ma'aikatan agajin gaggawa sun ce an samu tasiri a wasu wurare a tsakiyar Isra'ila, sai dai kawo yanzu babu rahoton rasa rai ko jikkata. Bayan harin, an bawa mazaunan yankunan damar ficewa daga mafakarsu da suka shiga domin kare kansu. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da rikici da ke kara sananta tsakanin Iran da Isra'ila ke ci gaba da kara kamari bayan wasu arangama na soja da suka faru a yankin kwanan nan. Rikicin Iran da Isra'ila na ci gaba da kara ɗaukar sabon salo a gabashin ta tsakiya. A wani hannu kuma ku ji rundunar Islamic Revolutionary Guard Corps ta Iran ta sanar da cewa ta harba makami mai linzami kan wani tankar mai da ake zargi yana da alaka da Amurka a arewacin tekun Persian Gulf, lamarin da ya hassada gobara a jirgin ruwan. Kafofin yaɗa labaran gwamnatin Iran sun ce harin ya faru ne yayin da rikicin yankin ke kara sananta tsakanin Iran da Amurka tare da kewaye. Rahotanni sun kara da cewa Iran na iya ɗaukar cikakken iko kan zirga-zirgar jiragen ruwa da ke wucewa ta mashigar Strait of Hormuz idan aka shiga yaƙin, sai dai har yanzu babu wani tabbaci mai zaman kansa da ya tabbatar da aukuwar harin, kuma ba a bayyana ko akwai asaran rayuka ko jakkata ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.